Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara godiya ga Allah da ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri mai suna Ina Mafita, kuma shiri ne da yake bayani akan ingantacciyar hanya da ingantacciyar aƙida wacce fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗora mu a kanta, ya ce idan muka bi ta hanya ce ɗoɗar ba za ta tsaya da mu ko ina ba sai zuwa ga ainihin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so mu je. Wannan hanya ita ce riƙo da Alƙur'ani da kuma iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma kamar yadda muka yi nuni a baya, duk da wannan ta'akidi da ma'aiki yayi, nanatawa da ma'aiki yayi, ya nuna ba so ɗaya ba ba so biyu ba akan cewa bayan ba shi a duniyan nan a riƙe Alkur'ani da Ahlul Baiti, amma sai wasu suka shiga suka fita, sai suka samar da wata hanya daban, suka ce wai yanzu kai an kana son ka zama musulmi wai sai ka bi salafiya, wai sai ka bi hanyar salafu. Muka ce me kuke nufi da hanyar salafu? Suka ce wai aƙidar da sahabbai suke a kanta. Muka ce to ala ayi halin tabbas akwai sahabbai da lallai sahabban annabi suna nan da yawa, kuma suna nan da dama waɗanda suke lallai sun tsaya akan abin da Allah da manzon Allah suka bar su a kai. Amma ku sani cewa in dai kuna kafa dalili ne da ayoyi irin su wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, cewa ai Allah ya yarda da sahabbai, shikenan ka ce wasabiquna al-awwaluna sai ka wuce ka ce ai Allah ya yarda da dukkan sahabbai. To lallai wannan ayar da farko Allah bai ce ya yarda da dukkan sahabbai ba da wannan aya, na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma yadda da aka yi musu ba sakakkiyar yadda ba ce. Amma a nan kafin na ƙara ci gaba da na fara ba da amsa ta tafi da gidanka cewa fa wannan aya wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari da kuke cewa da ita ne Allah ya yarda da dukkan sahabbai gaba ɗaya, muka ce a saurara a kalli Alkur'ani gaba ɗayansa. Ba inda Alkur'ani ya ce Allah ya yarda da dukkan sahabbai baki ɗaya, inda akwai a kawo mana. Kuma yaddar ba inda Allah ya ce ya yarda da sahabbai su yadda mutlaka, saki ba kaidi su aikata abin da suka ga dama, babu inda aka yi wannan yaddar. Inda akwai ta muna jira. In kuma kun faɗa muka ce to yanzu dan Allah da Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, cewa wannan aya tana nufin Allah ya yarda da sahabbai gaba ɗaya, to kuma wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna, ita kuma akan wa ta sauka? Ku gaya mana. In dai wasabiquna ta sauka akan sahabbai, to ita kuma wa mimman hawlakum akan suwa ta sauka? Akan ƴan wannan zamanin ta sauka ko ku akan sahabban? Akan sahabban ita ma ta sauka. Kuma abin mamaki Allah ya ce akwai munafukai maradu alan nifaqi, sun ƙware akan munafunci. Allah ya ce da annabi baka san su ba, ya Allah ya ce mu muka san su. To yanzu ta yaya za mu gane munafukai? Ai daman alqur'ani ba'dahu yufassiru ba'dha, wani sashin alqur'ani yana fassara wani sashin ne. Ai a can wani guri shin Allah bai ce mana ba wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. A wani guri can Allah bai gaya mana duk wanda ya saba wa manzon Allah, Allah zai kai shi jahannama ba.
A wani gurin Allah bai gaya mana ba, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce ka gaya musu wallahi ba za su yi imani ba har sai sun yadda da kai, sun sanya ka kai ne wuka, kai ne nama, kai ne za ka yi hukunci. Sannan in ka yi hukuncin, la yajidu fi anfusihim harajan, ba za su ji damuwa ƙaiƙayi a ransu ba, za su sallama sallamawa. In ba su yi haka ba, ba mu'mine ba ne su. Wa aka sauka wa a kan suwa ta sauka? A kaina, a kanka, ko a kan sahabban? A kan sahabban ta sauka. Ya za a sai a zo a zaƙulo wasu tsirarin ayoyi alƙur'ani sai a ce wai suna magana akan yadda da sahabbai? Ga ayoyi ciki har suran munafikai aka sauka a ƙur'anin nan. Ita suran munafikai a kaina ta sauka, suratul bara'a, suratul bara'a ko suratul bara'a kamar yadda suke cewa. Akan wa ta sauka? A kaina ta sauka ko akan su ta sauka? A kansu ta sauka. Saboda haka koma a zo a yi karatu. Ni abu da nake kira ga al'umma, idan mutum ya zo yana gaya ma bambami in shi'a suna zagin sahabbai, Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina ko wasabiquna al-awwalun, ka ce a zo da Allah a duba ita wannan ayar abin da take faɗa haka ake faɗa ko ana faɗan wani abu daban, ayar tana faɗan wani abu daban. Ayar nan da ta ce wa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, da ta ce an yarda da su radiyallahu anhum wa radu anhu, sai ta ce mana kuma wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna. Ta ce fa kada ku ji an ce an yarda da sahabban ku ce kuma kowane sahabi an yarda da shi. A'a, Allah ya ce akwai munafikai a ciki. To wace hujja ce ta rage akan mutum? A nuna mana wannan. Kada ka ce ni nake faɗa, bari in gaya maka mai ɗabari ya ce. Ɗabari za mu tambaya, sai mu kuma mu tambayi shi ma Ibnu Taymiyyah mu ji me ya ce a cikin tafsirul ɗabari, Jami'ul Bayan an Ta'awili Ayil Qur'an na ɗabari, a cikin aljuz'ul hadi ashar, a wannan littafi a shafi na 643 yake cewa alqawlu fi ta'awili wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna. Yace tafsirin wannan tawilin magana a cikin tawilin wannan aya cewa a daga cikin waɗanda suke gefen ku na daga Larabawa akwai munafikai, wa min ahlil Madina, kai a cikin Madinan ma fa akwai munafikai, maradu ala nifaqi la ta'lamu, sun ƙware akan munafincin baka san su ba. Tafsiri me ya fasara wannan? Yake cewa ya ƙulu ta'ala zikiruhu, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa min alqawmil ladhina hawla madinatikum min al-a'rabi. Kun ji inda ya kauce. Ka ce daga cikin sahabban da suke tare da ku a cikin Madina akwai munafukai. Abin da aya take cewa kenan. Domin me? Inda wasu mutane ne ba musulmi ba ne sai Allah ya ce musu kafirai an wuce. Amma wannan ana magana sahabban da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi, in kun ce wasabiquna al-awwaluna, ai Allah ya yarda da sahabbai, sai kuma ku zo ku ce wa min hawlakum min al-arabi, sai ku kewaye. Ba haka ba ne. La, Allah ya ga mana sahabban nan ga su akwai yardaddu akwai munafukai. Haka kawai Alqur'ani yake gaya mana. Shine abin da Alqur'ani yake gaya mana. Kuma sai ya ce ba ku san su ba. Saboda me? Saboda duk abin da kuke suna yi za ku gansu. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, za ka kaman sun fi ka tsoron Allah. Wataƙila in an ce gemu sunna ne ya cika kumatinsa da gemu. Wataƙila in an ce yin zakka addini ne ya fi ka ba da zakka. Amma me, akwai munafincin da suke. Haka Allah ya gaya mana. Ka gani, shine sai yake cewa wa qaul, kaga yake wa min ahli madinatikum aidan amsaluhum aqwamun munafiquna. A cikin ma sahabban da suke cikin Madina a zaune, wato ana gaya mana cewa waɗanda suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sawa'un a cikin Madina suke ko a gefen Madina, duka a cikin su akwai munafikai. A cikin Madina akwai muhajiruna da ansaru, a wajen Madina akwai wasu mutanen. Allah ya gaya mana da cikin Madinan da wajen Madinan duk akwai munafukai a cikinsu. Me aikinsu? Ya ce wa qauluhu maradu ala nifaqi, da Allah ya ce ɗin nan maradu ala nifaqi, me ake nufin da maradu? Ai maranu alaihi wa daribu alaihi, sun yi training akan munafunci, sun kware akan munafuncin. Maranu alaihi wa daribu bihi, sun iya, sun kware, sun saba da munafuncin.
Kun gani, wa minhu ake cewa shaytanun marid da marid, yace in aka ce shaytani marid ko maridun wa huwa al-khabithul ati, su waɗannan munafincin munanan munafikai ne, mutan banza ne. Haka wannan yake fassara mana. Wa minhu qila tamarrada fulanun, da cinsa ne ake cewa ai wane yayi tawaye. Waɗancan da kake gani Allah ya ga mana ga su a zahiri musulmai ne, yace amma 'yan tawaye wa Allah da manzon Allah ne. Duk waɗannan ɗin su yi tawaye ga Allah da manzon Allah, yadda Allah yake so daban, abin da suke so daban, yadda annabi yake so daban, abin da suke so daban. Wai kuma dukka haɗe su kawai, wai hukuncin mutum 1000 da wani abu, wai sai ka ce dukkan sahabbai Allah ya yarda da su. Kuma wai da wannan aya kake so ka ce, sai mu ce ba haka bane, saɓanin abin da kuka faɗa ne. Shi yasa muke gaya muku maganar ilimi daban, da'awa ta baki daban. Idan mutum ya ga dama da baki zai zo ya ce duk mutanen Najeriya 'yan aljanna ne, amma me dalilin ka akan duk mutanen Najeriya 'yan aljanna ne? Kaga wannan kuma duna ithbati zalika khartul qatadi, shi tabbatar da wannan shine yake da mushkila, ba za ka iya ba har abada. Amma kuma yana da sauƙi kai da'awa. Don haka a yi da'awar cewa Allah ya yarda dukkan sahabbai abu ne mai sauƙi a yi da'awar, amma a tabbatar da haka wannan fa shine wallahi babu, ba wanda ya isa ya zo ya kafa dalili lala alqur'ani ko da sunna annabi ko da tarihi ya ce Allah ya yarda da dukkan annabi kuma yadda sakakkiya. Babu wanda zai iya tabbatar ma da wannan ayat da ake kafa da dalili da ita, wasabiquna al-awwaluna. Kada ka ce min ai akwai laqad radiyallahu, sai in ce wannan kuma kama tsaya akan wannan aya ya fi ma sauƙi, domin ita waccan sarahatan ta yanke hukunci. To anan ku duba ku gani, kun ga anan yake gaya mana menene maradu a yake cewa wa qala ibn zaidin fi zalika, bayan yake cewa qala ibn zaidin maradu ala nifaqi aqamu alaihi, sun tsaya kan munafincin, munafikai ne, lam yatubu kama tabal akharuna, wasu sun tuba amma da yawa ga sunan ba su tuba ba, suna nan suna kan munafincin, kawai munafinci suke. Ka gani sai yake ce ai wa min ahlil madinati, wata ruwaya kuma yace ai maradu ala nifaqi ai lajju fihi wa abaw ghayrahu, sun nutse cikin munafunci, banda munafunci ba sa son komai. In kai ba munafiki bane ma ba za su yarda da kai ba, munafikai ne kawai ba sa komai sai munafunci. Allah ya ce la ta'lamuhum, yaqulu nabihi Muhammad sallallahu alaihi wasallama la ta'lamuhum Muhammadun aya Muhammad anta haula il munafiqina. Ce ya kai maza Allah fa baka san waɗannan munafikan nan ba, allazi wasaftu laka, waɗanda na siffanta maka sifatahum siffofinsu, mimman hawlakum min al-a'rabi wa min ahli madina, daga waɗanda suka gefen Madina nan da kuma 'yan cikin Madina, walakin na nahnu na'lamuhum, ai mu ne muka san waɗannan munafikai. To yanzu aka ce mana an yadda da wasu daga cikin sahabbai, sai aka ce mana kuma a cikinsu akwai munafukai. To ya za mu yi mu gane radiyallahu anhu, mu gane wanda ba radiyallahu anhu ba? Dole ne a bamu ma'auni. Allah ba zai ban mu haka ba, ba mu san inda muka sa gaba ba. Dole ne zai gaya mana ma'auni, ga waɗanda aka yarda da su, ga waɗanda ba a yarda da su ba. To kuma fa duk ma maganan nan fa da muke yi nan fa ba muna ba da amsa ba ne akan cewa wai an yarda da sahabbai ko ba a yarda da sahabbai ba. A'a, mu amsar da muke bayarwa waɗanda suka ce ai Allah ya yarda da dukkan sahabbai, ya yi musu shaida da imani, shaida mutlaka, suka ce saboda haka dole sai ka bi su addini, in kai ba na sahabbai ba suka ce ka yi addinin banza da wafi, ba ka da addini. Muka ce a'a, yadda daban, wa aka ce ka bi daban. Musallaman mun yadda mun yi imani, Allah ya gaya mana akwai waɗanda ya yadda da su a cikin sahabbai, kuma daga cikin sahabbai akwai waɗanda suka yadda da Allah. Allah ya ce ya yadda da su, sun yadda da shi, muka ce mu ma radiyallahu anhum wa radu anhu. Wannan babu kokwanto. Amma ba duk wanda aka ce an yadda da shi ba kuma aka ce ka bi shi. A'a, wannan yaddar da aka yi da su wani aiki suka yi a wani lokaci, Allah ya gaya musu cewa wannan aikin da kuka yi Allah ya yaba. Idan kuka tabbata akan wannan tafarki har kuka koma ga Allah, to yadda Allah tana tare da ku, kuma kun yarda da Allah. Amma idan kuka juya baya, to fa akwai narko. To shine sai mu zo kan da wannan natijar maganar nake so na faɗa shine Kun ga ba duka sahabbai ne Allah ya yarda da su ba, na ɗaya kenan. Sannan waɗanda Allah ya yarda da su ɗin, yadda ba mutlaqar yadda ya musu ba, ba saki ba ƙaidi ya musu ba. Kuma akwai ba mulazama, babu mulazama akan a ce an yadda da mutum kuma da a ce sai ka bi shi. A'a, yadda daban, wa za ka bi daban. Muka ce da sahabban nan da tabi'an nan da tabi'ut tabi'ina ɗin nan da mu da na ƙarshe, dukkan mu annabi ce mana yayi: inni tarikun fikum thaqalain, inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abada. Yace kitaballahi wa itrati. Kun ga ma'aunin kenan. Ashe kenan yanzu idan muna so mu gane wani sahabi ne da Allah ya yadda da shi, shi ma ya yadda da Allah, sai mu koma mu ga a yana cikin waɗannan asabiquna al-awwaluna ɗin nan, ɗaya kenan. Idan yana ciki, sai mu ga yanzu bayan annabi ya tabbata akan wasiyar manzon Allah ko bai tabbata ba. In ya tabbata, sai mu ce radiyallahu anhu wa radiya anhu. In bai tabbata ba kuma, sai ka nemi wani suna da zaka bashi, ba dai sunan radiyallahu anhu ba. Wannan ta sa za mu ga cewa wannan da'awa, ban san minti nawa ya rage min ba a nan, kana na buɗe yawwa. A 'yan mintunan nan da suka rage zan ɗan shiga da mu wani bahasi na manɗiki. A nan da a wannan mu ƙara ƙarƙare da'awa, mahallu tahlilu mahallin niza, abin da ake faɗa. Yanzu da'awa ce ake cewa, da'awar ita ce cewa Allah ya yadda da dukkan sahabbai, ya yi wa dukkan sahabbai shaida da imani. Ko? Saboda haka duk wanda Allah ya yadda da shi, ya yi masa shaida da imani, to wajibi ne a bi shi. A nan shi kenan yanzu sahabbai wajibi ne a bi su, don haka aƙidar salafanci ta tabbata. Aka ita ce ai da'awar salafa ko, cewa dukkan sahabbai Allah ya yarda da su, dukkan sahabbai Allah ya musu shaida da imani, ita ce da'awar salafanci. Saboda haka duk wanda Allah ya yarda da shi, ya yi masa shaida da imani, wajibi ne a bi shi, don haka wajibi ne a bi sahabbai. Wannan kiyasi ne mantiki ko mu ce abin da muke cewa, wato a ce kullu sahabati radiyallahu anhum ridan mutlaqa wa madahahum madahan mutlaqa wa shahida lahum bil imani shahadatan mutlaqa. فكل من رضي الله عنه رضا مطلقا وشهد له بالإيمان شهادة مطلقة يجب اتباعه. النتيجة ما هي؟ شيني النتيجة؟ يجب اتباع الصحابة، كوكما الصحابة يجب اتباعهم، يا وجب أبو صحابي. كونغ سوغرا كو كل الصحابة رضي الله عنهم ومدحهم وشهد لهم بالإيمان مطلقا، كو وكل من رضي الله عنه ومدحه وشهد له بالإيمان شهادة مطلقة يجب اتباعه. النتيجة فكل الصحابة يجب اتباعهم. Ita ce wannan da'awa ɗin, ka ce dukkan sahabbai Allah ya musu shaida da imani, dukkan sahabbai Allah ya yarda da su, dukkan sahabbai Allah ya yabe su. Duk wannan shaidar da yabo da yadda da ya musu, yadda ce da shaida da yabo saki ba kaidi. Duk kuma wanda Allah ya masa haka, ya yadda da shi yabo mutlaqan, ya masa shaida da imani shaida mutlaqa, to shi kenan ya wajaba a bi shi. Wannan da'awa ta inganta ko bata inganta ba? Tambaya, wannan da'awa ta inganta? Kun ga bata inganta ba. Na farko, in ka ce dukkan sahabbai, wato ina so na ce baka isa ka tabbatar da wannan aƙidar ta salafanci ba sai ka yi wannan da'awa. Idan kana so ka ce wannan da'awa ta salafanci daidai ce, kana da buƙatar ka ce mana dukkan sahabbai Allah ya yarda da su, dukkan sahabbai Allah ya yabe su, dukkan sahabbai Allah ya musu shaida da imani, shaida sakakkiya cewa ba za su kauce ba har abada, cewa an ba su certificate har abada. Idan ka tabbatar da wannan kuma, sai ka zo ka tabbatar da kuma duk wanda ya zama haka to ya wajaba a bi shi. Wannan ne in ka tabbatar sosai, kuma ka zo ka fi na ceja ka ce don haka yanzu dole a bi sahabbai, shikenan salafanci ya tabbata.
Na san ‘yan uwa tun anan an karɓi amsa. Tambaya, shin idan da wannan aya ce wa sabiquna al-awwaluna, shin wannan ayar ta gaya mana an yarda da dukkan sahabbai? Ta ce a'a, Allah cewa yayi akwai wasu sahabbai da suka yi hijira suka je Madina, akwai wasu sahabbai a Madina da suka tare manzon Allah, a cikinsu akwai wasu da Allah ya ce musu as-sabiquna al-awwaluna, ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Ɗaya kenan. Saboda haka ka ganin ba dukkan sahabbai bane. Abu na biyu, shin yaddan nan da aka yi musu da su ba kaidi aka yi? Ba haka bane. An gaya mana ai rige wajen imanin nan, rige ɗin nan shine wajen bin Allah da manzon Allah. Duk wanda ka same shi baya bai bi Allah ba, bai bi manzon Allah ba, ko ya bar bin Allah ya bar bin manzon Allah, to baya cikin wannan yadda ɗin. Sai kuma Allah ya gaya mana a baya akwai fa munafukai, akwai munafukai sun nanace, sun iya munafuncin, sun ƙware, sun yi tirenin akan imani, ƙwararru ne, fitattu ne, sun iya munafuncin. Haka Allah ya gaya mana. To da wannan kake so ka tabbatar Ƙur'ani yana faɗan abu daban, ana wata da'awa daban saɓanin Alƙur'ani. Ya kamata al'ummar musulmi, ku duk wanda ya zo ya ce muku ai Allah ya yarda da dukkan sahabbai da wannan aya wa sabiquna al-awwaluna, ku ce masa a'a, ra'ayinka ka faɗa. Ko ba komai Allah ya ce a cikin mutanen Madina nan, sahabbai da suke cikin Madina akwai munafukai, haka nan a wajenta akwai munafukai. Yaya za mu gane? Muna da buƙatar ma'aunin gane mumini da munafiki daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Duk sahabban da aka kawo mana sai mu auna shi da ma'aunin da Allah da manzansa suka ajiye, sai in ya cika sharuɗan imani mu ce masa radiyallahu anhu. In bai cika ba, ba wata da'awa da wani mutum zai zo ya ce maka duk sahabbai sai ka ce musu haka. Sakamakon ana min nuni da cewa lokaci da za mu tafi takaitaccen hutu, to zan ɗan dakata a nan. Idan mun dawo daga cikin wannan, daga wannan gajeren hutu, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu da muka tafi. Kafin mu tafi wannan takaitaccen hutu, muna bayani akan wata ƙa'ida cewa waɗanda suke so su ce Allah ya yarda da dukkan sahabbai, to ba za su samu damar yin haka ba har sai sun yi wannan da'awas. Na farko, su ce Allah ya yarda da dukkan sahabbai gaba ɗayansu. Na biyu, su ce yaddan nan da aka yi wa sahabbai yadda ce sakakkiyar yadda, wato an yadda da su gaba ɗaya, an yadda da su yadda da ba za a canza ta ba. Don haka duk abin da za su aikata na saɓa wa Allah da manzon Allah ba komai. Ko kuma ma da wannan dalili an ba su damar cewa ku je ku aikata abin da kuka so. Idan aka yi haka sai a ce kuma duk wanda Allah ya yarda da shi ya ba shi satifiket ɗin ya aikata abin da ya ga dama, to yanzu wajibi ka bi shi. Sannan ne sai ka zo ka ce to yanzu wajibi abu dukkan sahabbai. Wannan da'awa kuwa na san zuwa yanzu kun karɓi natija daga wa? Ba daga gare ni ba, daga aya alƙur'anin da ake karantowa da Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, da ya faɗi wannan ya ce radiyallahu anhum wa radu an, kaga sai ya gaya mana wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna. Tun farkon ayat ta ce wasu ne aka yadda da su. Kun ga da'awa farko ta ɓace, ba dukkan sahabbai aka yadda da su ba. Abu na biyu kuma, shin shaida aka yi musu mutlaƙan shi kenan ba za su canza ba? Muka ce a'a, inda za mu tsallako wa man hawlakum min al-a'rabi munafiquna ta isar da mu, ta isar mana, ta nuna mana akwai munafikai. Ko kuma kana iya cewa a'a, ai akwai munafikan suna nan daban, akwai kuma waɗanda aka yarda da su ɗin nan, yaddan nan tana nan har abada. Sai mu ce to shikenan, ko kuka fassara cewa waɗanda suka yi hijiran nan su wane ne as-sabiquna al-awwaluna? Wasu suka ce waɗanda suka yi hijira, wasu suka ce waɗanda suka halarci bai'atul ridwan, wasu suka ce ai waɗanda suka je yaƙin Badar. Muka ce idan muka ɗau lissafin waɗanda suka ce waɗanda suka je yaƙin Badar, za mu ga 313 ne. To gayatuhu waɗanda suka je yaƙin Badar 313 su aka yarda da su, sauran kuma ina aka samo su? A cikin sahabbai sama da 100,000, ina kuma aka shigar da sauran 100,000 ɗin?
In kuma aka ce a iya waɗanda suka je bai'atul Ridwan ne, sai mu ce to shikenan. In ma aka ce dukkan waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina ne, sai mu ce shi ma wannan ba zai zama dalili ba. Domin me? Kafin na faɗo dalilai, za mu ga cewa ai Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina, ya ce wasu ne daga cikin muhajirai aka yadda da su, aka yadda da wasu daga cikin ansaru. Ya ce mana waɗannan da aka yadda da su, a yadda ce aka yi akan tabbata akan imani. Wanda ya tabbata akan imani, to Allah ya yadda da shi, shi ma ya yadda da Allah. Wanda kwa ya sauka daga imani, ko kuma ya wanda ya sauka daga ɗa'a ga Allah da ɗa'a da manzan Allah, to fa baya kan wannan tafarki wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya yarda da su. Hakanan wanda ya sauka daga wannan turba ta menene, ta ɗa'a ga Allah da manzan Allah, to fa Allah bai yarda da shi ba. Shi yasa tun farko hijira aka ce an ɗora ta akan wani ma'auni. Wani ma'auni ne? Shine zo mu koma ƙur'ani mu ga. A Alƙur'ani da ya mana magana akan hijira, me ya ce? Akwai lokacin da ya magana ya ce kawai shi kenan duk wanda ya hijira Allah ya yarda da shi, ko kuwa a'a? Abin da Allah ya gaya mana, bari in nuna. Ya kamata ƙur'ani da yawa ban fiya nuna ayar ƙur'ani ba, amma wannan karo ina da buƙatar na nuna mana Alƙur'ani. Alabashi sai mu ji wannan ayar da Allah akan tambaya wasabiquna al-awwaluna akan suwa ta sauka? A ce akan sahabbai. To ita kuma wannan ayar ga ta nan a nuna mana a cikin Suratul Baqara. A cikin Suratul Baqara, Alƙur'ani ne zan nuna shi, duk mai karanta Alƙur'ani ya gani. Ko a cikin Suratul Baqara a cikin aya ta 218, Allah yake gaya mana cewa innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wajahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suka yi imani ko da waɗanda suka yi hijira suka yi jihadi. Wane irin jihadi? Ya ce fi sabilillahi, a cikin tafarkin Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah suka yi wannan aikin, su ba munafukai ba ne. Wato Allah ya ce mana hijiran nan tana da sharaɗi. Me sharaɗin hijira? A yi ta dan Allah, a yi ta a tafarkin Allah, mutum ya zama ba munafiki ba ne. Wannan ayar Ƙur'ani ce. In baka fahimci wannan ba, a wata ayar kuma dai Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin Suratul Nisa'i. Aya ta nawa ce? Aya ta 100. Allah yake cewa wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a. Wa man yuhajir, ya ce fi sabilillahi. Wato duk wanda za a yi hijira, waɗanda za su yi hijiran nan, in suka hijira in ba fi sabilillahi ba ne, to hijirarsu a banza a wofi take. Wa Allah zai ba wa lada? Allah ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi, iya waɗanda suka yi hijira saboda Allah su ne Allah zai ba su lada, su ne Allah ya karɓi hijirarsu. Dan Allah a ina aka samo duk wanda ya hijira Allah ya yarda da shi? Saboda haka waccan ayar da Allah ya ce, Allah yake cewa wasabiquna al-awwaluna, ya ware wasu daga waɗanda suka yi hijira. Haka Alƙur'anin daman yake, ya ce mana waɗanda suka hijira suna da yawa, amma fa Allah ya ce ba duka ya yarda da su ba. Me as-sabiquna al-awwaluna ɗin nan shine akwai waɗanda hijirar da suka yi ba dan Allah suka yi ba, akwai waɗanda hijirar da suka yi ba ta Allah ba ce, akwai waɗanda hijirar da suka yi akwai abin da ya kai su. Shine Allah ya ce to wacce menene ma'aunin hijirar da yake wannan as-sabiquna al-awwaluna ɗin nan? Sai ce ai waɗanda dan Allah suka yi hijirar su ne kawai Allah, su ne waɗannan as-sabiquna al-awwaluna din. Waɗanda suka yi hijiran nan Allah ya ambaci wasu as-sabiquna al-awwaluna, amma su wane ne su? Yace waɗanda dan Allah suka yi hijiran nan, waɗanda a tafarkin Allah suka yi hijiran nan, waɗanda sun yi hijiran nan don taimakon Allah da manzon Allah, waɗanda sun yi hijiran nan bisa tabbatuwa akan umarni da hani na Allah da manzon Allah. A wata ayar, ayoyin Ƙur'ani suna da yawa. A wata ayar a cikin sura ta a Suratul Hajj, A cikin suratul Hajji a aya ta 88, 58, mai Allah yake cewa? Wallazina hajaru fi sabilillahi thumma qutilu aw matu la yarzuqannahum Allahu rizqan hasana wa inna Allaha lahuwa khairur raziqin. Allah ya ce waɗanda suka yi hijira, wace irin hijira zalla? Ya ce fi sabilillahi. Hijiran nan sai an yi ta a tafarkin Allah. A tafarkin Allah nan buɗaɗɗiyar magana ce. Hijira a tafarkin Allah ita ce hijirar da aka yi ta don Allah, hijirar da aka yi ta don taimakon Allah da manzan Allah, hijirar da aka yi ta don bin Allah da manzan Allah, hijirar da aka yi ta ba za a saba Allah da manzan Allah ba, hijirar da aka yi ta ba za a sauka daga kan tafarkin hijirar nan ba, ita ce hijirar da Allah yake faɗa. To Qur'ani ya ƙayyade mana, ku kun zo kuna ta bayani sai a ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane da wane shara, ka zo mai Allah da manzan Allah suka ce. A nan ma ko a nan na tsaya na san cewa ya ishe mu sanin cewa hijiran nan waccan aya da Allah yake gaya mana cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, cewa ba dukan muhajirai ba ne aka yarda da su, wasu ne daga cikin su Allah ya yarda da su. Ashe ba hakan nan take ba. Ka gani ko akwai wata aya kuma da ai tuntuna daman Allah ya gaya mana ma, ai Allah baya daidaita tsakanin munafiki da fasiki. Wanda ya hijira idan mumini ne shi Allah ya yarda da shi, in fasiki ne shi Allah ya bai yarda da shi ba. Ko a nuna mana wannan aya, kun gani, a nuna mana wannan aya a cikin wace sura ne? A cikin suratul Sajda, a cikin suratul Sajda aya ta 18 Allah ya ce afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Menene ya ce yanzu wanda ya kasance mumini zai zama kaman wanda yake fasiki? Wannan aya tambaya dan Allah, ni aka saukarwa ko ku aka saukarwa ko sahabbai aka saukarwa? Hakan sahabbai aka saukar da ita. In ka ce wasabiquna al-awwaluna, wannan kuma fa akai na ta sauka, akan su ta sauka. Allah ya gaya mana fa ba wai hijira ba, ba rayuwa da manzon Allah ba, ba shine ba, akwai munafikai a ciki. Ba zai yiwu da mumini da munafiki da fasiki su zama ɗaya ba. Shi isa Allah ya ce amma allazina amanu wa amilu salihati falahum jannatul ma'awa nuzulan bima kanu ya'malun. Makoman muminai ga yadda take, waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari to suna da aljannatai, ita su ne makomarsu. Wannan masauki ne daga Allah saboda aikin da suka yi. Amma fa wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahumun naru. Amma wala waɗanda suka yi fasikanci, sahabbai ne, tabi'ai ne, tabi'ut tabi'ina ne, kowaye duk wanda ya kauce ya fita daga umarnin Allah, Allah ya ce makomar su wuta. Kai ka zo ka ce wai sai mun bi su a ina? Allah ba haka ya gaya mana ba, kwata kwata ba inda Allah ya gaya mana haka. Dan kada ka ce a Qur'ani kake karantowa kaza kaza kaza, Qur'ani shine din. Ko kuka ce hasbuna kitabullah, ko kuka ce hasbuna kitabullah, Allah ya gaya mana waɗanda fa suka yi imanin nan aka ce ma an yadda da su ɗin, ko waɗanda ma aka ce an yadda da su ɗin ba mutlaƙan ba ne. A cikin suratu Ali Imran, a cikin suratu Ali Imran aya ta nawa? Za mu zo kan aya ta 133 zuwa da 4. Allah yake gaya mana aya ta 134, zan tsallaka kanta. Ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi ba wani abu ne ba, manzo ne, kuma kafin sa manzanni sun gabata. Afa in mata aw qutilan qalabtum ala a'qabikum. Yanzu ku sahabbai idan ya mutu ko an kashe shi za ku koma baya, ku koma ku juya da digadiganku, ku bar umarnin Allah, ku saba wa Allah, ku saba wa manzan Allah. Wanda ya saba wa Allah da manzan Allah sun sahabi ne, sunansa radiyallahu anhu. Allah ya ce a'a. Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a.
Ba sunansa radiyallahu anhu ba. Wanda ya juya baya to ya cuci kansa, ba Allah ya cuta ba. Wato Allah raga mana imanin ka yanzu tare da manzan Allah bai amfani Allah da komai ba. Tsiranka da martabarka ka wanzu akan bin Allah da manzan Allah. Mutukar ka sauka daga Allah da manzan Allah, ka sauka daga bin Allah da manzan Allah, to kuma ba sunan ka mumini ba. Haka Alƙur'ani yake gaba ɗayansa. Ina tahaddi duk wanda ya ce akwai aya da ta ce ta yadda da sahabbai yadda mutlaka, ya zo ya gaya mana wace ayar Ƙur'ani ce. Wannan ayoyin a kanmu suke sauka. Ina ta maimaita wannan koda mutane za su hankalta. Ina ta maimaita wannan ne koda za a gane, wani ya fahimci abin da ake so a faɗa. In ka ce laqad radiyallahu anhu wasabiquna al-awwaluna, wannan kuma ayoyin da suka sauka a kan wa suka sauka? Kafin su zo su yi aiki a kanmu, a kan sahabban suka yi aiki. Babu wani dalili da zaka zo ka kafa mana da shi ka ce mana wai ai shikenan, ka kawo mana magana wane Ibnu Quda, Ibnu wane, Ibnu wane, Ibnu Makula, Ibnu wane, Qalil, Ibnu Kasir, Ibnu waye ya faɗi kaza. La, me Allah da manzo Allah suka ce? Ka ƙyale wannan maganganu, ka zo ka ji me Allah da manzo Allah suka ce. In muka koma can kuma sai mu ji su fa da kansu suke kawo hadisi a cikin menene, suke kawo hadisai daga Bukhari da Muslimu, suke cewa ai gashi ga abin da Allah ya faɗa a sharaɗi na wannan hijira ɗin, ga abin da yake. Ana iya nuna mana wannan littafin hadisi ɗin, kada su ce ai aya Qur'ani muke, ba mu yadda da sunna ba. Dama mun ce muku ba su yadda da sunna ba. Ga Sahihu Muslim, Sharhun Nawawi. A cikin wannan Sahihu Muslim, wannan hadisin da suka rawaito, suka ce daga Umar ɗan Khattabi, ko suka ce daga Umar ɗan Khattabi. Mai Umar ɗan Khattabi shine suke cewa daga Umar ɗan Khattabi. Ƙala, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innamal a'malu bin niyyati, haƙiƙa ayyuka ba sa zama karɓaɓɓu sai da niyya. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kowane mutum akwai abin da ya niyya. Faman kanat hijratuhu, kun gani ko, ya ce wannan hijira da aka yi daga Maka zuwa Madina ko ma daga ina, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda daman yayi hijiran nan fi sabilillahi, kamar yadda ayoyi suka faɗa, wa man yuhajir fi sabilillah, duk wanda ya zama hijira a tafarkin Allah dan Allah yayi, ko ya ce fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, shine zai samu ladan hijira, shine hijirar za ta amfane shi, wannan shine hijirarsa take ladanta, amfaninta yana ga Allah ga manzansa, shine zai karɓi hijirar. Amma akasin haka, wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Amma wanda ya zama ba dan Allah ya hijiran nan ba, dan duniya ya yi hijirar, ko dan mace ya yi hijirar, ko dan wani abu daban ya je hijirar, to ba shi da komai a wajen Allah. Ya kuka fassara wannan? Ku su Nawawi suka ce, su Nawawi suka ce, ya ce qala jamahirul ulama'i min ahli al-arabiyyati wal usuli wa ghairihim lafzatan innama mawdu'atun lil hasri. Suka ce kun ga da aka ce malaman larabci da kuma malaman usulu da wasunsu suka ce lafzatu innama wa ghairihim, lafzatu innama, wannan lafazin da aka ce innamal a'malu, ya ce ai mawdu'atu lil hasr, an sanya ta ne dan hasr, cewa ba wata hanya da Allah zai karɓi aikinka sai in dan Allah kai. Idan jihadi kai, in ba dan Allah kai ba, ba ruwansa. Idan infaki kai, ka ciyar da dukiya, in ba dan Allah kai ba, dan kai godi ka ce kai ba mu ne maka yanta ka ba da, to Allah ba ruwansa da kai. Idan ka yi ne dan ka kai ga mulki, Allah ba ruwansa. In ka yi jihadi, ka yi hijira, duk abin da kai ka yi shi ba dan Allah ba, Allah ba ruwansa da shi. Suka ce haka take nufi. Menene magana yake cewa? Wa tanfi tuthbitul madhkura wa tanfi ma siwahu, tana tabbatar da abin da aka faɗa kuma tana kore waninsa. Fataqdiru hadha hadisi, abin da za mu kaddara fassarar wannan hadisi shine annal a'mala tuhsabu bi niyyatin, ana wa mutum hisabi ne, ayyuka ana hisabin su ne da niyyar mutum.
Wala tuhsabu, mutum ba a lissafta. Wato idan kai aiki, ya za a karɓi aikinka a sama shi a cikin kundinka, a cikin littafinka? Shine in ka yi shi da niyyar dan Allah, ka yi shi a tafarkin Allah. Wala tuhsabu, amma duk aikin da za ka yi, yawan sallah, azumi, zakka, hajji, yaƙi tare da annabi, ka yi infaki, ka yanta bayi, ka tona rijiya, ka yi menene, ka yi menene, saboda ba dan Allah kai ba, to suka ce ba za a baka ladansa komai ba. Idza kanat bila niyyatin wa fihi dalilun, suka ce wannan dalili ne akan dukkan ayyuka na ibada tsarki ne. Wato da za ka zo gaban mutane ka kama alwala, amma alwalan nan da ka kama yi so kake a ce kai, Zaidu bawan Allah ne, kun ga yadda ya iya alwala, kai bawan Allah ne, kullum da alwala yake zama. Suka ce ba za a baka lada ba. Kai kaga anna taharata wa hiya alwudu wal ghusl wa tayammum la tasihu illa bi niyya, wa kadhalika salawatu. Hakanan sallah da zakka da saumu da hajji, ko da azumi da hajji da itik, dukkan wani aiki na ibada in za ka yi mutuƙar babu niyya, ma'ana ko niyya ba dan Allah, babu niyya ko kuma ba dan Allah kai ba, suka ce wannan ayyuka ɗin sun tafi a banza a wofi. Ka gani? Suka ce sun tafi a banza a wofi, babu ruwan Allah da wannan aikin da kai. Saboda haka wannan ya ishe mu dalili mu ce ku kuka kawo. Aka ce waɗanda suka yi hijirar can ma aka yadda da su ɗin, ko na farko yadda Alƙur'ani ya gaya mana ba mutlaq ba ne yadda, kuma aikin ma tun farko ba a karɓa ba sai wanda ya yi aikin dan Allah. Kuma aka gaya mana a cikin su ɗin nan ba a kama sunan wani an ce Abubakar, Umar, Uthman, Ali aka ce su ne ba. A'a, a nan wannan aya ta gaya mana akwai waɗanda Allah ya yarda da su, akwai munafukai. Yanzu muna da buƙatar ma'aunin gane mumini da ba mumini ba, wanda za mu ce masa radiyallahu anhu. Muka ce Alƙur'ani cike yake da ƙa'idoji cewa bin Allah da manzon Allah da sallama wa Allah da manzon Allah da karɓa daga Allah da manzon Allah shine wannan ma'auni na imani. Ku zo ku sanya wannan ƙa'idar. Kowane ne idan ka ji annabi ya ce a yi, ya ce ba za a yi ba, ko annabi ya ce kada a yi, ya ce sai an yi, ko annabi ya sa kara ya ce ka a tsallaka, ya tsallaka, to ka tabbata baya daga cikin wannan aya. Wannan kuma abu ne wanda yake ya fi rana bayyana. In dai har mutum akwai zamiri, akwai tunani da hankali da imani a ransa, wannan abu ne mai sauƙi wanda za a iya ganewa, kuma haka ƙa'idar musuluncin nan take. Saboda ƙurewar lokaci zan dakata a nan, amma wannan bayanan muna cikin yin su ne, ba mu kammala su ba. Idan Allah ya ta'ala ya nuna mana shirye-shirye na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.